تحية من عند الله مباركة طيبة. Muna fata wannan taro na alkhairi, musamman kuma wannan dandazo na mata bayin Allah, masoya Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masoya addinin musulunci da tauhidi da sunna. Muna fata dukkan waɗanda suka taru a nan, Allah ya saukar mana da sakina, ya saukar mana da albarka, ya saukar mana da rahama, kuma ya aiko da mala'ikunsa su kewaye mu kamar yadda yake yi duk lokacin da mutane suka taru a wani wuri da Allah ya yarda domin ambaton Allah. Tunda taron na mata ne, nasiha ta a taƙaice a gare ku ne mata, nasiha ce akan ku tuna da ni'imar da Allah ya muku. Allah Maɗaukakin sarki shine ma'abucin kowace ni'ima da kowace falala, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yana so idan ya maka ni'ima ka ambaci wannan ni'ima, ka jingina ta ga Ubangijin da ya maka ita, sannan ka gode masa a kanta. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Allah kuma yana umurtar mu da mu riƙa tunawa da abubuwan da ya mana na ni'ima. Udkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Sannan Allah Maɗaukakin sarki yana so kowace ni'ima da ya yi wa bawa, to bawa ya gode masa akan wannan ni'ima domin shi kuma ya ƙara masa. Washkuru li wa la takfurun la in shakartum la azidannakum. Ku bayin Allah ne na musamman, ku bayin Allah ne da Allah ya muku gata da falala da baiwa ta musamman. Amma muna cikin wani zamani da waɗansu suke so su raba ku da Allah wanda ya muku wannan ni'ima, da inda ba don ni'imarsa ba ku ba kowa ba ne. Suna so su raba ku da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, da inda ba don alfarmar aiko shi da Allah ya yi a gare ku ba, da ni'imar da Allah ya muku ta samunsa a matsayin babban malaminku, wallahi da ku kun fi kowa wulaƙanta, kamar yadda mata a cikin sauran al'ummomi da ba na musulunci ba suka wulaƙanta. Samun Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zama shine annabinki, addinin musulunci shine addininki, Allah Maɗaukakin sarki shine abin bautarki, ni'ima ce da kaɗan ne cikin bayi Allah ya musu. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa a ranar kiyama adadin waɗanda za su shiga aljanna idan ka kwatanta da adadin waɗanda za su shiga wuta 0.1% ne. 0.1% ba 1% ba. A cikin kowane mutum 1000 ƙwaya ɗaya ne zai shiga aljanna. Ya tabbata a cikin hadisi, inna Allah ta'ala yunadi Adama yawmal qiyamati fa yaqulu ya Adam khudh min dhurriyyatika ba'than ila an-nar. A ranar kiyama Allah zai kira Annabi Adam ya ce da shi, ka ɗebi ‘yan wuta daga cikin zuriyarka mutane, ‘ya'yanka ‘yan Adam, ka zaɓe su, su za su tafi wuta, a bar ‘yan aljanna a wurin. Sai dan aka yi taron kiyama, na banzan su ne za a cire su, ba na kirki ne za a ɗebe su a kai su wani wuri ba. A inda su suke tsaye a nan za a gama musu, munana su za a ja su, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. To Allah zai ce ka kwashi ‘yan wuta, sai ce guda nawa zan kwasa?
Sai a ce da shi, a cikin kowane adadin mutum 1000 ka ɗauki 999, duk ɗan wuta ne, sai ƙwaya ɗaya za a bari, shi ne ɗan aljanna. Ku gode wa Allah da kuka kasance a cikin wannan ɗai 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 ɗin a cikin al'umma. Duk wanda ya samu kansa a cikin imani, radiya billahi rabban, a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karɓi manzancinsa, wa bi Muhammadin rasula, kuma ya samu gatan addinin musulunci, wa bil Islami dinan, to hakika wannan Allah ya gama cika masa ni'ima. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya gama cika ni'imarsa da abin da shine zai yi gori wa muminai, an hadahum lil iman, da Allah ya shirya da su ga imani, kuma ya ba su annabin da ya fi kowanne, ya tayar da su a cikin al'umma na zamanin da ya fi kowanne, ya ba su littafin da ya fi kowanne, ya shiryar da su zuwa ga tafarkin da ya fi kowanne daidaita. A cikin wannan zamani, duk zamani da aka yi a baya, ba a taɓa yin zamanin da ya zama ƙalubale ga mata kamar wannan zamanin ba. An yi zamuna da aka bautar da mata a baya, amma ƙalubalensu a wancan lokacin bai kai ƙalubalensu na yau ba. An yi zamuna da aka mai da mata suka zama kamar awaki da uba idan ya mutu ‘ya'yansu za su gada, a kasa awakin, a ce ‘ya'ya shida, awaki shida, kowa ya ɗauki ɗaya. An yi zamanin da mata ma idan mutum ya bari haka za a kasa, kowa ya ɗauki nasa. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya cire ku daga wannan ƙangi. Ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. To amma a irin waɗancan lokuta da mata suke cikin ƙangi na bauta da tasku da rashin ‘yanci, a wancan lokacin mata ba su samu abubuwan da suke nuna musu barazana kamar irin barazanar da yanzu mata suke gani akan imaninsu ba. Kafofin sadarwa da ɗan boko waɗanda suka ɗauki boko aƙida, da 'yan siyasa da sauran mutane da ba sa da manufa a rayuwa, suna so su raba mata da addininsu bayan sun yi imani. Matan da aka musu wahal da su a wancan lokacin ba su da wani ƙalubale don ba su da addini, don haka su ba kowa ba ne. Amma mafi darajar abin da Allah zai maka shine ya baka addini. Duk wanda ya nemi ya raba ka da addini, wallahi gare ya nemi ya raba ka da ranka, domin amfanin rayuwar taka shine addini. Idan babu addini, babu rayuwa. Kuna da abokan gaba, amma sun zo muku da uniform irin na masoya. Kuna da abokan adawa, amma suna muku daɗin baki kamar majibinta al'amari ne. Kuna da mutanen da du'atun ala abwabi jahannam, man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha. Sun tsaya a ƙofofin jahannama suna kiran ku, ko kuma da yawa daga cikin ku kuna amsa kururuwarsu, kuna ɗaukawa lifestyle ɗinsu shine wayewa. Wannan ƙalubale a yanzu ya fi kowane ƙalubale da mata suka taɓa fuskanta a baya. Ƙalubalen da zai raba su da addini, ƙalubalen da zai raba su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko samun cetonsa a ranar kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna fitinar Masihu Dajjal ita ce fitinar da ba a taɓa ganin irinta ba tunda Allah ya halicci Annabi Adam kuma har zuwa ɗan Adam na ƙarshe. Ba za a ga fitina da bala'i a rayuwar ɗan Adam da ta wuce fitinar Almasihu Dajjal ba. Ai ba don saboda Almasihu Dajjal zai kashe mutane kawai. A'a, an yi waɗanda suka yi kisa sama da Almasihu Dajjal. Ba saboda Almasihu Dajjal zai yi imprison ɗin mutane. A'a, an yi waɗanda suka wahal da ɗan Adam Suka ba wa ɗan adam tasku da wahala. An yi waɗanda ma suke kama ɗan adam da ransa su ƙona. Qutila ashabul ukhdud, annari zatil waqud, idh hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud, wa ma nakamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. An yi lokutan da mutum saboda imani za a ɗora zarto a kansa a riƙa yankawa sai an kai ƙarshe an raba shi biyu. Amma duk wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ita ce fitinar da tafi kowace girma ba, sai ce fitinar Almasihu Dajjal ta fi kowace. Me yasa? Saboda fitina ce da za ta raba ka da addini. Waɗancan fitintunu fitintunu ne da suka shafi gangan jikinka kaɗai. Idan aka yanka aka cire rai, wahala ta ƙare a lokacin. Kuma zafin mutuwa na wanda yake kwance a kan gadonsa daidai yake da zafin mutuwa wanda za a yanka shi da zarto. Ba wani bambanci, mutuwa dai mutuwa ce, kullu nafsin za'iqatul maut. Amma bala'in shine musiba a cikin addini. Wala taj'al musibatana fi dinina. Musibar da ake ciki yanzu, wanda za ku rinka gani a kafofin watsa labarai, ko za ku rinka gani a waɗansu tashoshi da suka zama muku ado da abin banƙaye da aka kafa su na musamman saboda a raba ku da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a raba ku da waɗansu matan da kuka ɗauke su a matsayin role models. Da ana ce muku Nana Khadija, ku ce radiyallahu anha, kowa tana so ta yi koyi da wani abu na Nana Khadija. A ce Nana Aisha, Nana Saudatu bintu Zam'a, Nana wance da Nana wance cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da sauran mata cikin sahabbai, da sauran matan sahabbai, da waɗanda suka biyo bayan su a cikin as-salafus salih. Da kuna jin waɗannan su suke ƙayatar da ku, amma yanzu galibinku kuna ɗaukar waɗansu da suke da fans da yawa a cikin mata, ko ɗan mata da suka kasa auruwa, ko ɗan mata da suka auru aka koro su daga gidan aure, suka shiga drama da fina-finai, suka zama a wurin da yawa daga cikin ku su ne role models. Idan za ki kwalliya kina sha'awar irin tawanci, idan za ki riƙa taku kina sha'awar irin tawanci, idan za ki zama wanda za ki fito waje a ganki kina so a ganki kina kama da irin wanci. A cikin wayarki babu wani bidiyo na makafiya sai irin na bidiyon wance da wance, babu hotuna na wasu celebrities sai irin na su wance da wance. Lokacin da aka sa fim ɗinta kina sha'awar kallo har ki iya makara da sallah. Lokacin da aka sa wata daga cikinsu tana jawabi, sai ki ji jawabinta yana ratsa jikinki. Irin waɗannan sai zamani ya canza, suke so su raba ku da Khadija da Aisha da Ummu Salama da Ummu Habiba da Maimuna da Zainab da Zainab cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba kwa ɗaukan su a matsayin su ne babban abun yayin da kike so ki rayu akan irin turbar rayuwarsu. Sai kina ɗaukan irin waɗannan fitsararru waɗanda kullum in ana hira da su za ka ji in an ce musu yaushe za ki yi aure, ta ce tana jira lokaci yayi ne, ko yau ta samu lokaci yayi za ta yi aure. Ke kuma kin riga kin yi auren kin samu, amma kina jin sha'awar irin rayuwarta, bayan saboda rashin hankali ita ce ta kai kamata ta ji sha'awar rayuwarki, har ma ta faɗa ta ce ita ma tana so ta yi aure fa, amma ba ta samu ba, ke kin samu. Amma kin ɗauka rayuwarta ita ce abin yayi, kin juya wanda take da ɗaukaka kin mai da ita ita ce makaskanciya. A tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Hakika lokaci yayi da za mu gaya muku gaskiya mata, da ku da kuke nan ƙasar Ghana, da waɗanda suke ƙasar Kamaru, da waɗanda suke jamhuriyar Nijar, da waɗanda suke daular Ivory Coast, ballantana waɗanda suke Najeriya, da duk waɗanda suke ji na ko za su ji ni daga baya a ƙasashen Turai da Amerika, in dai musulmi ne, ku sani da cewa wallahi cikakkiyar wayewa da cikakken yanci da ɗaukaka Yana ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kuma duk wanda ta nemi wata ɗaukaka da yayi da burgewa a wajen da'irar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ta taɓe gwargwadon yawan yadda ta yi nisa wajen neman wayewa da holewa a wajensa. Shi yasa za ku ga sun ƙara ƙarfi a wannan zamanin, sun ƙara taron dangi a kanku. Wallahi suna jin hasada da kishi akan wannan hijab da niqab da kuke sawa. Suna jin damuwa a ransu akan me yasa ku Allah ya ba ku wannan damar, su ba su samu ba. Don haka waɗanda suka kafurta daga cikinsu, wa law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Waɗanda kuma ba su kafurta ba, waɗanda aikinsu fasikanci ne, so suke su samu abokan fasikanci. Waɗanda kuma a cikin zuciyarsu akwai tsatsa, so suke su samu abokan da za su taɓe tare da su, saboda sun ga ƙarfinsu na tasiri a cikin al'umma bai kai yadda za su yi tasiri a kan zukata ba. Amma in suka yi amfani da ku, za su fara tasiri a kan zukata na mata da yawa, domin in aka kama ki, an kama ƙanwarki. Idan aka kama ki, an kama ƙawarki, ballantana 'ya'yan da kika haifa. Ku da kuka yi aure, ku kuke da 'ya'ya. Ku da kuka yi aure, ku kuke da mutunci. Don haka duk abin da aka ga kun yi, za a yi koyi da shi. Shi yasa suke nema su ja ku domin su zaɓi abokan tafiya. Idan kuka bi su, to kun bar hanyar Allah da manzonsa sallallahu alaihi wa sallam. Ku sani da cewa wallahi inda ba don Allah da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam, da ba ku zama kowa ba, kuma ku da ba komai ba ne. An samu lokacin da a baya idan aka haife ku, sai a tona ƙasa a binne ku saboda ba a son ganin ku. Allah madaukakin sarki ya ce a bar ku daidai kuke da maza. Innaman nisa'u shaqa'iqur rijal, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu lokacin da ku kanku kayan kuɗi ne da za a iya sai da ku, ku zama bayi, ku zama kuyangi, a je ana mai da ku kamar yadda wato dabbobi suke, haka ake mai da ku da za a kasa a saya da kuɗi a kasuwa in an kama ku a matsayin bayi. Addinin Musulunci ya mai da ku hara'ir. An samu lokacin da ba wai ku mallaki kuɗi ba, duk abin da kuka mallaka da ku kanku na namiji ne. Amma Allah maɗaukakin sarki ya ce da ku da maza duka ɗaya ne, za kuna da haƙƙin mallaka. Lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun wa lin nisa'i nasib mimma taraka alwalidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kathur. An samu lokaci a baya da kuka kasance ku mata za a iya auren mutum 100 daga cikinku, yawan kuɗinka yawan matanka. Aka samu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da albarkacin wannan al'umma, aka taƙaita adadin aure ya zama iya gwargwadon ƙarfin da ɗan adam zai iya, ko da zai iya wuce hakan, amma ba zai auri sama da huɗu ba. Allah maɗaukakin sarki ya muku wannan gata bayan a zamanin da suka gabata, ko da zamanin annabawa ne, mutum yana iya auren mata 100, amma a wannan zamanin aka ƙara muku promotion, aka rage wa namiji wannan damar, duk fawarsa ba za ta wuce mata guda huɗu ba. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam kada aka ba shi dama ya auri sama da huɗu, shi ma da ya kai wani adadi Allah ya dakatar da shi. Bai irin na Annabi Dawuda ba, bai irin na Annabi Sulaimanu ba, duk da ya fi su daraja, amma aka tsare shi aka ce da shi: la yahillu laka nisa'u min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwaj walau a'jabaka husnuhunna. Duk yanda mata suka yi maka kyau, ba za ka ƙara wata ba daga yau. Wannan duk Allah madaukakin sarki don ya nuna darajar ku ta ƙaru ta yadda za a iya takaita adadin yadda za a aura na daga lambobi a kanku. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya zo ba ku dama a addini, ya ce za ku yi gogayya da namiji.
Ba bambanci a cikin darajar addini tsakanin namiji da mace. Innal muslimi wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, har zuwa wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat. 10 maza, 10 mata, ba bambanci. Allah madaukakin sarki ya daga darajar ku, ya ce ba abin da namiji ya yi a bashi lada, ko kuma idan kuka yi a hana ku ladan. Duk wanda ya aikata aikin alkhairi yana da lada daidai da na mace, tana da lada daidai da namiji. Ba za a bambanta saboda bambancin jinsi ba. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya sa a cikin addini ya ba ku manya-manyan mukamai, irin mukaman da ba a yi tsammani za a samu ba sai dai a cikin maza kaɗai. A cikin Alƙur'ani ana buɗewa aka karanta sura ɗaya, biyu, uku, ta huɗu Allah maɗaukakin sarki ya muku sadaukarwa, aka kira ta surar ku, alhali a cikin Alƙur'ani babu surar da aka ce surar maza ce. An zazzaɓi waɗansu mazaje aka laƙaba musu sunayen waɗansu surori don darajantawa gare su: Suratu Ibrahim, Suratu Nuh, Suratu Hud. Amma kuma ba a manta da ku ba, sai aka kai ku tsakiyar Qur'ani aka ba ku Suratu Maryam. Su waɗancan duka annabawa ne, ai ku ba annabawa ba ne, amma aka jera ku a cikin tarihin annabawa. Allah madaukakin sarki ya kawo jerin annabawa a cikin Suratul Anbiya, amma da ya tashi cikawa sai da aka kawo sunanku. Ɗan shi ne annabin, amma mahaifiyarsa aka faɗa, sai aka jingina ɗan a jikin uwar, ba a jingina uwar a jikin ɗan ba. Wallati ahsanat farjaha fa nafakhna fiha min ruhina wa ja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin. Duk sauran annabawa an faɗi sunansu, amma shi da aka zo nasa sai aka jingina shi a jikin uwar, saboda Allah ya nuna darajar ku ta musamman. Kuna tsammani akwai inda za ku je ku samu daraja da ta wuce muku addinin Musulunci? Wallahi idan kuka ci gaba da bin waɗannan, za su kai ku su baro ku. Sun ɗebi da yawa sun ɓatar, suna so kuma ku bi layi a ɓatar da ku. Kar ku yarda, ku riƙe Allah, shine gatan ku, shine abin bautan ku. Ku riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine gatan ku, shine abin ƙaunar ku, abin biyayyar ku. Kar ku ɗauki akwai wani yayi a duniya da ya wuce yayin Khadija da Aisha. Kar ku ɗauka akwai wani lifestyle da zai rinka burge ku sama da lifestyle ɗin Safiya da Ummu Salama da sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kuka ji ana yayinsa, ku yi bincike ku gani ya yake a addini. Ku yi kusa da malamanku, ku yi biyayya ga iyayenku, ku girmama mazajenku. Malamanku su riƙa gaya muku menene halal, menene haram, menene daidai, menene ba daidai ba akan tsarin rayuwarku, na daga sutura da fita da shiga da addini da harkokin rayuwa da haƙƙoƙi naku da na 'ya'yanku da na iyayenku da na mazajenku. Ku girmama iyayenku tun kuna gidansu kafin a aurar da ku, saboda ba a auren ku sai da izinin su. Fankihuhunna bi izni ahlihinna. Ku girmama mazajenku idan an aurar da ku gare su. Annabinku Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan mijin naki inna ma huwa jannatuki wa naru. Shi ne zai yi decide, shi zai determine ina za ki je, aljanna za ki je ko wuta. Ya ku ƴan uwana mata, ku riƙe wannan nasiha, za ta yi muku amfani. Abinda na faɗa muku daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada. Abinda na faɗa na kuskure, Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.